Na yafe miki, na yafe miki Fatima, ban san mutuwa zaki ba da ban gaya miki munanan kalamai ba. Wayyo Allah na, 'yata tilo ɗaya a duniya na rasa ta. Jikin Daddy a sanyaye ya ɗago wayarsa bayan ya danna namban Mahabub ya ce ya same shi a hospital ɗinsa. Dama yana kusa, bai ƙasa a gwiwa ba ya ƙaraso ya same shi. Babu wani labari da Daddy zai iya bashi, don haka ya ce, "Ka je ka kula da mominka, ina dawowa." Zuciyarsa fal tambayoyi wanda babu mai bashi amsa sai Daddy, don haka ya wuce ya samu momi tana ta bacci, hannunta ɗaure da drip. Fitowa ya suna ta gaisa da jama'a tare da likitoci suna masa ya ƙarin haƙuri yana amsa dan bai san wace ce ta rasu ba. Daddy kam tuni sun ɗunguma zuwa gida domin a yi wa Fatima sutura. Maman Fatima kusan zaucewa ta kusan yi saboda alhinin mutuwar ɗiyar tata. Ta yi kuka sosai har suka isa gidan Daddy. Tun suna mota take kiran danginta tana sanar musu da mutuwar Fatima. Haka Daddy ya sanarwa abokansa da kuma danginsa. Gida ya cika maƙil da al'umma kasancewa auren sirri suka yi, sai gashi yau kuma kowa da kowa ya sani. Da yawan mata suna zargin Momi saboda tun da can bata ƙaunar kishiya. Wasu sun ce ita ta yi mata asiri ta mutu, wasu kuma sun ce lokacinta ne yayi. Bayan an mata wanka an yi sallah aka wuce da ita gidanta na gaskiya. Daga nan su Daddy suka ci gaba da karɓan gaisuwa har zuwa yamma, sai da aka kira sallar magribi sannan ya sallama ya wuce hospital. Jikin Momi alhamdulillah, sai dai azababben ciwon kai wanda ya ƙi sauka har yanzu. Sannan likitoci sun yi iya bakin ƙoƙarin su gurin kula da ciwon nata, kasancewa jininta ya hau sosai. Har lokacin da Daddy ya zo Momi tana kukan ciwon kai. Shi ma Daddy iya alhinin yau kaɗai ba ƙaramin zabgewa ya ba, sai idanu zuru-zuru. Bayan an yi sallar isha'i, Mahabub ya tafi sallah, yana da Daddy ya tafi. Lokacin da Daddy ya dawo Momi tana bacci saboda allurar da aka yi mata. Daddy ya ce wa Mahabub ya koma gida, shi zai kula da Momi sannan ya taho mata da abinci da duk abin da za ta buƙata. Sai wajen ƙarfe 9 ta farka, alhamdulillahi kanta ya yi sauƙi don har tana iya buɗe idanunta duka. Daddy ya matso kusa da ita tare da ɗaura tafin hannunsa a nata. "Zainab, Allah ya baki lafiya," Daddy ya faɗi cikin raunatacciyar murya. Momi ta ɗago kanta tana duban sa, muryarta ta yi sanyi sosai ta ce, "Daddy, da gaske Fatima ta rasu?" Gaɗa mata kai kawai saboda wani irin kukan zuci da ya taho masa. "Allah ya mata rahama," Momi ta faɗi tare da mayar da kanta saman filo ta kwanta. Hawaye ne ya ci gaba da bin gefen kumatunta har na tsawon wasu lokuta. Can anjima sai ga Mahabub da shi da Nur da Hassatu sun shigo. Momi ta sake ɗago kai tana duban su. "Allah ya muku albarka," ta ce tare da duban Mahabub ɗin. "Sannu Momi, ya ƙarfin jiki?" Mahabub ya faɗi tare da ƙarasowa gurin gadon da take kwance. Haka ma Nur da idanunta suka yi raurau za ta yi kuka. Ta ƙaraso da sauri tare da cewa, "Momi, ya jikinki, kin samu sauƙi ko?" Hassatu kam jikinta ya yi sanyi dan ta sani sarai Momi ba ƙaunarta take yi ba, kawai tana gudun kar ta zo ita ma Momi ta yarfa ta. Ta ce, "Ya jiki Hajiya, Allah ya baki lafiya." Ta yi magana ne don bata sa ran Momi za ta kula ta ba. Cike da nuna kulawa Momi ta ce, "Jiki alhamdulillahi, ina fatan kuna lafiya?" Suka amsa da alhamdulillahi. Bata iya cin abincin da suka kawo mata ba, sai dai Hassatu ta yi mata fatan tsaki wanda take tsoron kar a ce ita ta yi Momi ta ƙi sha. "Momi, Hassatu ta miki fatan tsaki, wallahi ya yi daɗi, ki sha, na manja ne." Momi ta yi murmushi kawai, ta ji fatan ya shiga ranta, ta ce, "Allah ya muku albarka." Ta ce a zubo mata, Nur ta zuba mata, Momi ta sha tana santi. Sai kusan 11 suka koma gida. Yanzu zaman su masha Allahu, sai dai Mahabub ya fara shawara akan saka Hassatu a makarantar boko saboda ta daɗa wayewa wacce take haɗe da Islamiyya. Tunda Hassatu ta ji labarin za a sa ta a makaranta take murna, kasancewa yanzu duk ta daina rawar kai tun ran da Daddy ya masa nasiha, dan goruba da magaryan ma tare da Nur da Mahabub suka shanye. Washe gari da wuri suka shirya saboda su je duba jikin Momi. Mahabub ya ce an sallame ta, zuwa anjima zai zo ya kai su gida kasancewa yau ya sammakon fita. Bayan ya dawo ranar yana ɗakin Hassatu, sai dai duk zaman da suke har yanzu ta ƙi bashi kanta sam, ta ƙi amincewa da shi a matsayinta na matarsa. Dole yake zuwa gurin Nur yake ɗan rage zafi. Ko da ya dawo sun gama breakfast don lokacin ƙarfe 10 suna jiransa. Sanda da suka yi masa lokacin da ya ƙaraso falo ya dube su fuskarsa ɗauke da murmushi. A tsakankanin kwana biyu Nur ta yi ƙoƙari gurin nusar da ita inda ake saka kaya da ɗaura ɗankwali tare da saka ɗankunne mai kyau da sarƙa. Kasancewarta mai basira babu abin da take manta da shi. Har kicin idan sun shiga yin girki tana riƙe komi a ƙwaƙwalwarta. Bayan sun yi breakfast suka wuce gidan Momi, aiko ta yi farin ciki don a falo suka same ta. Suna ganawa da mutanen kamfaninsu suna mata tambayoyi game da korarta da oga yayi dan ya sanar. Kai tsaye Momi ta ce ita ta yi ra'ayin barin aikin. Suka ga dai idan sun ɓullo ta nan sai ta ɓullo ta can.
Haka suka gaji suka yi mata sallama. Mahbub ficewa ya bar Hassatu da Nur a falo. Bayan sun gaisa, Momi tana mishi murmushi, sai kuma ta ce, "Hafsat, ina so ki yafe min duk abin da na yi miki. Na sani tsoro na kike ji. Dan Allah ki yafe min." "Babu komai, Allah ya yafe mana," Hassatu ta faɗi tana wasa da yatsun hannunta. Nur ta ce, "Momi, zan roƙi doctor ya kai ni gurin Hajiya." "Ga ki gashi nan, Hafsa dai ba za ta je yau ba," Momi ta faɗi tana kamo hannun Hassatu. Tuni Nur ta fice, har tana ce musu idan ya amince ba za ta dawo ba, wucewa za ta yi. Momi ta kira Falmata a waya. Bayan ta ɗaga ta ce, "Akwai wata yarinya amarya ce, sai dai bata samu irin gyara haka ba, sannan bata waye ba. Kin gane, she's a village girl. Please and please, ina so a fito min da ita ras, sannan ina son a koya mata duk abin da ya dace. Ki faɗi abin da za a baki sai na miki transfer." Falmata ta faɗi abin da za a bata, Momi ta ce za ta tura mata, suka yi sallama. Mahabub ya shigo. Momi ta dube su tare da cewa, "Ba kai ne ka je kai Nur ɗin ba?" "Eh, motar gidan nan ta hau," Mahabub ya faɗa yana kallon Hassatu da ta zauna kusa da Momi. Shi fa yayi mamaki, ya ga Momi duk ta sauya, sai dai a ɗan fitar da suka yi da Daddy ya masa bayanin wace ce Fatima da kuma sauyawan da Momi ta yi a lokaci guda. Ya ji daɗi sosai. Momi ta ce, "Ya kamata ka nema mata makaranta da kuma lesson teacher." Mahabub ya ce insha Allahu next week za ta fara zuwa, daga nan za su wuce makaranta da ita tunda Nur daga can za ta koma gida. Momi ta gaya masa cewa ya nemi direban da zai dinga kai Hassatu gidan Falmata mai gyaran jiki yana ɗauko ta. Mahabub ya ce babu damuwa, zai saka. Kasancewa Falmata tana da 'yan aiki da yawa, Momi ta sake kiranta ta ce gobe sai su zo. Ta tura mata kuɗinta, sai dai kuɗin da Momi ta biya na Nur bai kai yawan na Hassatu ba. Ba su suka koma gida ba sai da ya saka ta a makaranta. Allah ma ya sa makaranta har da matan aure, wanda ba su gane Turanci da wanda ba su iya karanta duka ajinsu daban yake. Don haka Hassatu ta dinga ware idanu. A nan aka bata uniform da sport wear da safa da sauransu. Kwanci tashi asarar Mairo, Hassatu tana da ƙoƙari da mayar da hankali ga zuwa school. Idan sun taso ƙarfe 3 ta dawo gida ta ci abinci, tunda Nur ta ce kawai ta yi karatunta za ta dinga girki, amma kafin ta tafi school sai su yi aikin gida. Da haka har ta samu 2 weeks tana zuwa gidan Falmata gyaran jiki. Kasancewar ta mai ƙwaƙwalwa ya sa duk wani karatun da aka koyar da ita take ɗauka. Alhamdulillahi ta waye ta kuma goge, don fatarta ta murje, ta sake yin kyau, ta kuma zama 'yar gayu. Lokacin da aka yi musu hutun makaranta ta ce tana son zuwa ƙauye. Mahbub ya ce bai amince ba in har ba da bebinsa za ta tafi ba. Ai nan fa ta dinga kuka tana zazzago masa abubuwan da suka faru baya. Ya mata wancan, ya mata wannan. Shi ma dai da ya ga za ta fi shi baki ya ce, "Ke kika fara, kin yi min kaza, kin yi min kaza." Kowa dai ya rasa mafita, daga ƙarshe suka kuma ba wa junansu haƙuri. Ita kanta Nur ta san ta tafka babban kuskure, tabbas tana jin kishi, duk da a yanzu zuciyarta ta sassauta, amma fa ta sani duk darajarta da ganinta da mutunci da Mahbub zai bai kai ganin da zai yi wa Hassatu ba. Shi kansa yana mugun jin Hassatu a cikin ransa, duk da yana yawan kwatanta adalci, amma fa ya yi haƙuri da har ya kawo yanzu bai taɓa kusantar Hassatu ba. Sannan ya daure. Tun safiya Nur take shirye-shiryen tafiya gurin mamanta, kasancewa tun da suka yi aure bata taɓa zuwa ba, duk da ma dai auren nasu ba daɗewa yayi ba. Bayan ta gama shirya kayanta ta zauna jiran shigowar Mahabub. Da sallama ya shigo tare da zama kusa da ita. "Kamar nawa kike ganin zai ishe ki?" Kanta na sunkuye ta ce, "Duk abin da Allah ya baka." 50K ya ƙirgo ya bata ya ce, "Zan miki transfer, I'm sorry." Ya janyo ta jikinsa ya rungume. Sau tari idan suka kasance a haka, yanayinta da kuzarinta yana sauya saboda nadamar bashi kanta da ta yi a waje. Yana riƙe da handbag ɗinta. Suka fito falo. Hassatu na zaune saman ɗaya daga cikin kyawawan kujeru, tana sanye da wani ratsatsen leshi ɗinkin doguwar riga. Ba wasu manyan breast ne da ita ba, amma kalar reshin peach color ne. Ya mugun ɗaukan fatar jikinta da ɗaurin da ta yi ba ƙaramin sake ƙara mata kyau yayi ba. Ta saka sarƙa da warware kai, masha Allah. Miƙewa ta yi tare cewa, "Anty Nur, wannan ki ba mama." Ta miƙa mata leda. Nur ta buɗe ta ga atamfa ce turmi ɗaya mai kyau. Ko ba a gaya mata ba ta sani daga cikin kayan aurenta ta ɗauko. Nur ta ce ba za ta karɓa ba, "Wallahi na gode Hafsat, Allah ya bar ƙauna." Kwaɓa fuska ta yi tare cewa, "Ni kam sai kin karɓa." Nur ta yi murmushi tare cewa, "Ki kwantar da hankalinki, ina godiya. Ba zan karɓa ba." Mahabub da sai yanzu ya sa baki a magana ta sai ce, "Nur, ba a mayar da hannun kyauta baya." Nur ta sa hannu ta karɓa tare da sake jaddada godiyarta ga Hassatu. Ƙarfe 10 suka fita compound. Yewa Nur rakiya, kasancewa driver zai kai ta. Bayan ta shiga mota Mahabub ya ce, "Akwai kayayyaki a boot na mama ne, please a gaishe ta." Fitowa ta yi. Ta duba boot ɗin bayan direba ya buɗe mata.
Kayan abinci ne masu kyau da tsada, ta yi masa godiya har da ƴar ƙwallonta. Haka ma Hassatu har kukan rabuwa suka yi. Bayan tafiyar Nur suka dawo ciki, Mahbub ya zuba mata idanu kafin ya ce, "Wa na kama?" Za ta arce da gudu ya damƙo ta, aiko ta sha riƙo. Barin yanzu ma da ya ƙara yin ƙiba sosai. Bayan ta faɗo jikinsa ya gyara mata zama. Turaren da ta sa yana wani fusgarsa. Ya ce, "Yau ina so na mayar da ke cikakkiyar mace." Ya faɗi yana rungume ta. "A'a, an ce akwai zafi, don Allah ka bari." Ta faɗi tana ɗan zamewa a jikinsa. Shh. Ya ɗaura yatsa a saman lips ɗinta tare da yin murmushi cewa, "Ya gaya miki, kaf duniya babu abin da ya kai daɗi in har kai saƙo ne ga jiki. Don haka yau za mu jarraba. Ki sani na daɗe ina dakon son ganin wannan ranar tare da tanadar mana abubuwan farin ciki mara yankewa." Limshe idanu ta yi tare da cewa, "Wani irin farin ciki ka tanadar mana?" Mahbub ya ɗaura hannunsa a tafin hannunta ya fara mammatsa yana ɗan sosa a hankali tare da cewa, "Wannan kwalliyar ta miki kyau." Fartai masa da idanu tare da zillewa. Ta ruga bedroom ɗinta a guje, key ta yi wa ƙofa, sai kuma ta faɗa bed tana sakin malalaciyar dariya. Drawer ta buɗe ta ciro wasu fitinannun English wears masu masifar kyau da ɗaukan hankali.